Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan shafe wata 3 wanda babban ɗalibin Dr. Idris Dutsen Tanshi wato Afakallah ya yi a gidan kurkuku sakamakon garkame shi da gwamnatin jihar Bauchi ta yi saboda wasu laifuffuka da take zargin sa da shi. A yanzu haka Afakallah ɗalibin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito daga kurkuku, kuma Afakallah ya fito ya bayyana wa duniya cewa shahararren bijimin malamin addinin musuluncin nan kuma shehin ɗariƙar Tijjaniya wato a Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine ya yi magana, ya shiga ya fita, aka fitar da shi daga wannan kurkuku da yake ciki, inda Afakallah ya yaba Sheikh Dahiru Usman Bauchi kuma ya masa fatan alkhairi tare da yin addu'o'i na musamman a gare shi. Sheikh Afakallah bai tsaya a nan ba, ya ambaci sunayen wa'ansu wanda su ma sun taɓuka rawar gani game da ƙoƙarin fitar da shi daga kurkuku da suka yi. Ku biyo mu dai yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakkun bayanan Afakallah da zai yi wanda za ku sha mamaki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ibrahim Bawa, an gane, yana adalci wa musulmai, yana adalci wa Kirista. Ba za ka taɓa gane cewa shi musulmi ba ne in yi aiki. Kuma wallahi ina rantsuwa da Allah, ina gaya muku abin da na gani. Bayan Allah nan ba su da lokacin hutu. Ai akwai ba da zarwa abin ya yi taya yana a wannan ba su da lokacin hutu. Da asusu ba suna inda ta sallah za su shiga cikin wajen su gaya aka kwana. Zai shiga sel sel sel, yana ji yana dubawa, yana gani ya aka kwana lafiya, waye ba lafiya, waye bai ci ba, waye bai sha ba, dukka sai an duba, yayin kicin ya duba. To wannan muna musu addu'a yanda suka kula da mu, wallahi dole mu faɗa kuma dole mu musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ina addu'a wa malamai waɗanda suka yi ta kai kawo wajen su ga na fito. Akwai Professor Zubairu Madaki, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Ku ce amin jama'a. Allah ya ƙara wa lafiya wa Professor Zubairu Madaki, ya riga muna cewa dakto yanzu professor ne ya yi gaba. To Allah ya ƙara masa gaba. Allah ya ƙara masa nasara. Sannan muna addu'a wa kakana, za ku ji mamaki, kakana ne wallahi. Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kakana ne. Ya ce mai girma gwamna ka sake mun Afakallah kakana ne. Jika na ne. An fahimta? Yawwa, ka sake mun Afakallah jika na ne. Ko mai girma gwamna bai kasa a gwiwa ba, ya amsa maganar manya. Allah ya saka da alkhairi. Yadda aka yi wannan kai tsaye, Sheikh Dahiru yana da babban kaso, babba babba babba, ya ci ƙarin tirela. An fahimta? Ya zame min gireda wajen share wannan kes gaba ɗaya. Ina zuwa kotu kawai sai aka kira ni, aka ce to yanzu tuhume-tuhumen da ake maka ga su nan jeri jeri, manya-manyan tuhuma, ni kaɗai ma. Jihar Bauchi ne ta tunkaro da wannan tuhuma ne. Na mance da na buɗe takardar da na karanta muku tuhumar, za ku ce yaushe ka zama ɗan ta'adda. Wallahi kuma ba da reza balle aska. Ni haka nake kawai. Iyakaci in kan zo masallaci ne ba ka rasa ni da wuƙa in ka taɓa yin banki ka. An fahimta? Yawwa, wannan kan dokar ƙasa ta yadda ka kare kanka. Ba haka ba ne? To amma tuhumar da aka yi min hirarsa yaushe ne wannan ne? Lauyoyi ke nan ko? Lauyan gwamnati. To amma mun sulhu da lauyan gwamnati su ma, na yi zama nasu sun zama na ni mun dai duk ɗaya muke. An fahimta? Yawwa, na yafe musu su ma sun yafe mu. Ina roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka su su ma. Ku ce amin.
Amin.
Alƙalin Higher Court, Muktar something, Muktar Baba, haka suna take ko ɗan das. Allah ya saka mishi da alkhairi. Tun da na zo na zauna a kotu, sai yana leƙe na, yana kallon haka. Da na taso sai yana murmushi. Na zo na shiga wannan ƴar kurtunsu da nake tsayawa ana tuhumar ka. To a ranar ba maganar tuhuma. Za a janye da ƙara, sai ya ce a tsaya, shi ai akwai bail application da aka turo cewa ana neman beli na. Sai ya karanto shi. Bayan ya karanta, kafin ma a fara sai ya ce, "Malam, fa za ka buɗe mana da addu'a ne." Ce, "Malam, buɗe mana da kotu da addu'a tun da kes ɗin aka fara kira." An gane? Allah ya saka mishi da alheri. Kuma aka karanta, aka ce an ba da beli na. Nawa tana yi ko? Aka yana yi? Ya tsaya ne? To, sai aka ce to an ba da beli na kamar yadda alƙali lauya na ya nema. Wannan lauya ɗin Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba wanda ya ɗauka min nauyin lauya, duk wanda ya ce maka ya ɗauka min nauyin lauya, ka ce Allah ya tsine masa wannan. Barista Kamal, ɗan gidan kakana, Chief Judge Sabo. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ga ilimi, ga jajircewa, ga rashin tsoro, ga tsayawa ne ya kawo hujja. Kai ka ce wato ana wahayi ilimin nasara a kansa. Ɗan na gada ya fi ɗan na koya. Allah ya saka mishi da alkhairi. Har na shiga na fito ba wanda ya ɗauki nauyina, ba wanda ya ɗauki nauyina, ba wanda ya ɗauki nauyina, har na shiga na fito. Ba wanda ya ɗauki nauyina. Ina fata mun fahimta. Yawwa, ba wanda ya ɗauki nauyina. Kar wani ce ya ɗauki nauyina. Ƙwayan masara wani bai kawo ba. Ko ziyara ko abu, babu. Kar wani ya cika baki ce wai ya ɗauka mun lauya, lauya kawai ba wanda ya ɗauka. Ba wanda ya taimaka mun da lauya. Da haka muna roƙon Allah ya saka wa Kamalu da alkhairi. Da haka barista, abin nan, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya. Ina fata mun fahimta. Yawwa. Sannan sai shi barista da mu je, sai alƙali ya karanta. Bayan ya karanta ya ce to an ba da belinka, a samu mutum biyu ɗan uwanka su zo su ba da hoton su guda biyu, national ID card, su a sallame ka, an ba da beli. Sai karanta wannan, sai ya ce ga wata sako kuma da aka zo da ita daga gwamnatin jiha cewa ta janye kes da kai. An fahimta? Allahu akbar. Sai kawai a lokacin sai abin nan alƙali Muktar Baba Ɗandas, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya ga shi dattijo ne. Ya ce to malam fa a kurkuku ya je ya yi ta zaman dare ya yi addu'a. Kuma wallahi na yi.
Allah ya ba da lada.
An gane ku? Na yi. Alhamdulillah, Allah ya amsa. Aka sallame ni, ‘yan kotu gaisuwa, kowa haka ne, haka ne, Allah ya saka da alkhairi. Na shigo cikin kurkuku, jama'ar da suka rako ni da motocinsu suna jira a sallame a kurkuku fito, wallahi ina ga sun fi minti 30 suna waje suna jira fito. Ba su san me yake faruwa ba, sai da aka tura ganduroba ya kori fursunoni a jikina tukuna. Domin da na shiga, ƙauna ne tsakanin mu da fursunoni har da Kirista. A jiya ne kan ba su banni ba, ba shan hannu kai ba, runguma na suka yi, kaya na fari jallabiya, na rantse da Allah sai da ta yi kututu ka ce na je yaƙin Badar.
Allah ya ba da lada.
Wallahi, wallahi. Haka muka je suna ta runguma na, wallahi kuka wasu suke yi. Ƙauna ne tsakanin, ban san ma suna ƙaunata ba, sai ran da ina jin washe gari ne, akwai wani ana ce masa Masi. An gane? Yaro wani ana ce masa Wada, wani dattijo ne shi ma a High Court. Shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi. To, su Baba Musa dukansu, Allah ya musu albarka. To, Wannan bayan Allah sai suka zo daga garin suka ce kowa ya fito gaban gida. To duk kuma lokacin na shiga wanka. An fito na ƙoƙarin ku fito, ba mu san da ba. Shi za a dinga kira ni ka ji kowa ya ji akwai sunansa, in ba sunanka ka zo ka musu complain su duba me yasa ba sunanka. To suna kira, suna kira, suna kira. Da aka zo wajen Abubakar Bala Babakar ne yake afa kalla, sai wasu ne Allahu Akbar. Ya ce a'a, ina wanka wani ya kwankwasa ce, malam ana kiran ka a waje ba. Sai ya ce me ya faru? Na yi ta malam mai nasiha ne, ke muke nasiha a wajen.
Na'am.
Ina zuwa sai aka ce mu kiran sunanka kawai aka yi duk cikin fursuna gaba ɗaya haɗi da kafa, wallahi tallahi. Sai na ce to alhamdulillah, insha Allah ni dan aljanna ne, dama ina zargin ni wali ne.
Na'am. Allah ya ƙara profesa.
Ana fahimta?
Na'am.
Daga wannan lokacin, me yawa kuna fahimta?
Na'am.
Daga wannan lokacin me zai faru? Fursunoni suka jari a wani upstairs da aka gina a can gaba, Cell C, muna ce mata ko Lagos ko mu ce mata Abuja.
Na'am.
Na aka jari wajen jana ba ake yin fursunoni, aka kai ni wajen, wasu suka sake runguma na kamar da wanda suke sai ba a buɗe su ba, suna ta miƙo hannu gaisa, ba yadda ka iya sai ni kawai kai hawaye. Ƙarshe aka zo aka raba musu, aka kora su. Wasu na ta cewa malam wancan satin ka yi wani hukuma ba ka ƙara samu akwai kisan da ka fara. Sai na ce in Allah ya zan yi a masallaci za a kawo MP3 ku ji. In ana gani a MP3 za a kawo, babu to shi kenan. Dan mutum da nake ni ban ga waya na ba. Waje ne wanda duk ban san me duniya yake ciki ba, ba abin da za ka ji, saboda suna kulawa. In ka zo ziyara sai ka zauna a can, wani zauna a nan, kana magana a bakin da ba magana kun sirri, kuma ba magana a kawo maka abin bacin rai. Wannan dattijo Abu Sumayya har duniya ta tashi ku ta masa addu'a, Allah ya saka mishi alkhairi. Shi yake kawo abinci, ni ban ci abincin fursuna ba, kuma kullum abinci yana ci da nama. Allah wallahi kowa ya je gaishe ni ce, mala ya kai haske ce wallahi ga kawo mu ciki. Alhamdulillah.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Mun shiga sai na polisawa, mun sake dawowa cikin prison, mun yi rayuwa.
Na'am.
Sannan godiya da nake yi wa waɗanda malaman da ban ambace su kuma duk Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai ɗan uwana masoyi na Abu Aisha
Na'am.
mai Alƙur'an wal Huda TV a YouTube. Mun yi hira da shi, har yanzu ni ban ji hirar ba. Ya faɗi saƙo na wanda sakamakon wannan an tambaye ni dan yi sulhu, na ce zan yi sulhu. Allah ya ce wa sulhu khairu, ya zan ce ba zan yi ba.
Na'am.
Ni da nake neman taimakon Allah,
Na'am.
kuma ni da na shiga na gane wasu kuskurori na.
Na'am. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ina fata mun fahimta. Ni da na shiga na je na bambanta tsakanin zare fari da zare baki. Ai na fahimta. Ni kuma duk wanda ya san ni na gane gaskiya, na gane gaskiya. Ina fata mun fahimta. Amma ban gaya muku gaskiyar da na gane ba.
Na'am.
Amma ni na gane za ku ganta a cikin karatu.
Insha Allah.
Ingantacciyar karatu, tsaftatacciyar karatu, faran karatu, hadisai ingantattu, ayoyin Allah in gasu nan wanda Allah ya saukar tun daga sama.
Na'am. Na'am.
To za ku ga su ƙarara mun sa kan mu karatu gani.
Allah ya ƙara ma ɗaukaka.
An fahimta?
Na'am.
Wa ma sahibukum, wa ma sahibukum, wa ma sahibukum, kuma ne ta
Wa ma sahi.
kowa ya je nemi wannan gaskiya.
Na'am.
Na fata mun fahimta. Mushrikan Makka ne suka ce wa Allah mahaukaci. Sai Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Shi ba mahaukaci ba ne. Wa yaquluna innahu la majnun. Suka ce shi mahaukaci ne, kuma shi ba mahaukaci ba ne.
Na'am.
Da haka mun gane tsakanin farin zare da bakan zare. Saboda waje ne na nutsuwa, waje ne na karatu, waje ne za ka gane Allah tsantsa, sai dai in waje ne da kai ba ka da wani. To Allah ya ƙara gane da mu gaskiya. Abu na gaba da nake so in ce shi ne, ɗan uwana musulmi, ba mu taɓa karantar da ku wani abu ba in ba aikin Allah ba. Idan mun yi kuskure a cikin karatunmu, wallahi daidai ɗinmu ya fi yawa. Na fata mun fahimta. Daidai ɗinmu ya fi yawa. To ku yafe mana a kan kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Idan mun yi kuskure, da Allah a yafe mana akan kurakuranmu da muka gabata, a yi mana addu'an alkhairi, ku kalli waɗannan wato kyawawan shi ne abin da muke fata. Saboda mun roƙi Allah cikin ababe masu yawa da muka karanta, daidai ɗin da muka yi masu yawa, Allah ya sa ya yafe mana shi, Allah ya yafe mana akan kurakurai kankani domin mun yi nasara. Idan kurakurai suka kankanta, gyara ya fi yawa, to ai ka yi nasara, ko aljanna ne za ka shiga. Balle a duniya ma in ka samu over 60, ai ka haye. Pass ne ai ko? To alhamdulillah, mun yi nasara insha Allah. Jama'a yan uwa, ana fahimtar wannan? Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillah ‘yan uwa, babban ɗalibin Dr. Idris Dutsen Tanshi, wato Afakallah kenan, a yayin da ya fito yake bayyana wa duniya irin gagarumin gudunmawar da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, ya bayar, wanda kamar ya ci Afakallah ya faɗa shine Sheikh Dahiru Bauchi shine wanda ya ba da gagarumar gudunmawa wanda ya sa aka fitar da shi daga kurkuku, duk da irin zagi da cin mutuncin da su Afakallah da su Dr. Idris Dutsen Tanshi suke wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi, har suke kiransa da suna Ra'as Jarima. Amma Sheikh Dahiru Usman Bauchi, saboda dattako irin nasa da nuna cewa lallai cikakken ahlus sunna ne, ya yi koyi da irin ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk irin baka zage-zage da ake masa, amma a ƙarshe Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ya yi wa Afakallah rana. Wannan ya Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya nuna dattaku tare da nuna cewa lallai shi ahlus sunna ne na gaskiya. Tun baya ga haka kuma an ji ya Afakallah ya ƙara ambato sunayen wasu mutane waɗanda ya ce su ma sun taka muhimmiyar rawa, sun yi ƙoƙari wajen ganin an fitar da shi daga kurkuku. Sannan an ji ya Afakallah ya bayyana cewa ko da abinci babu wani wanda ya taimaka masa ya kawo masa tun da ya shiga kurkuku har ya fito, balle a ce an taimaka masa da ko da kuɗin ɗaukar lauya ne. A nan za mu yi na cewa wai ina Dr. Idris Dutsen Tanshi, babban almajirinsa, babban ɗalibinsa, an kasa taimaka masa yayin da ya shiga wani mawuyacin hali, ya shafa shekara, ya shafa wata 3 ba kwana ɗaya a kurkuku kenan. To Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.